Masu kallon wannan faifai, ba ma sai an faɗa ba, waɗanda suka sani sun san dai wannan ɗinkin hula ne da ake yi, kuma yanzu ga dai hula kusan an kammala ta, nan kuma ƙoƙuwa ce ta hular ake ɗinkawa a halin yanzu. Mai yin wannan aiki ba wata bace illa iyaka Malama Amina, wacce take ɗinka wannan hular, kuma tana da ayyuka da dama da take, amma kuma take samun lokaci tana wannan aiki na ɗinkin hula. Wannan ya nuna kenan mata a duk inda suke za su iya sana'o'i, suna cikin gidajensu ne, suna wato ko da a kasuwa suke sai da wasu abubuwa, amma za su iya ɗaukar wata sana'a irin wannan suna yi saboda su dinga samun kuɗin shiga. Wato dai ba wani dalili da za a ce mutum ba zai iya koyon wata sana'a da zai na yi da za ta taimake shi wajen dogaro da kai ba. Musamman irin zamanin yau da abubuwa suka yi matuƙar tsada, ana buƙatar kowa aƙalla ya samu sana'ar da zai na yi da hannunsa don yana samun abin da zai na saye, samun kayan masarufi ta hanya ta halal kuma cikin daraja. Amina, sannu da aiki.
Yauwa, sannu dai.
To Amina, yi mana bayani, shin yaushe kika fara aikin ɗinka hula?
Ai to zai kai kimanin shekara 2 zuwa 3 yanzu.
To Amina, faɗa mana ya aka yi kika wa ya koya miki ɗinka hula?
Da na taso dai first ana yi cikin gidanmu. Kam irin an kammala hula ɗaya za a iya ban ƙoƙuwa haka sai ni ma in ɗinka. Ana dai koya mun yanayin yadda ake zargata.
Wato wannan kenan ƙoƙuwa?
Eh, ita ce ƙoƙuwa kan hula kenan.
Eh, kan hula.
Mm.
Na'am.
Ana iya bani ita sai a ce mun ga yanda zaki a soka mun alluran a bani a ce in ja. A haka a haka har na koyi ta.
Eh.
Sannan hular kala kala ce.
Eh.
Akwai wadda ake yin ta irin first kafin ka fara koyon kamar wannan sai ka fara irin wannan ɗayar daban.
Mm.
So wannan ita.
Eh, wannan wato zanna ce wacce ake cewa tangaran ko?
Mm. Sosai.
Ita ce wannan hular.
Mm.
Eh, kuma amma kafin ita kika ce akwai wacce ake ta 'yan koyo kenan da ake bayarwa.
Eh, sosai akwai ta 'yan koyo.
Eh, ita ko me sunanta ne?
Eh to ita a dai kaman garin da nake ana kiranta 'yar gari.
Tsadanta bai kai wannan babbar hular ba kenan.
Mm, tsadanta bai kai wannan ba gaskiya.
To,
Saboda wahalarsu ba ɗaya ba ne da kuma yanayin cin zaren su ba ɗaya ba ne.
na ga zarurrukan da yawa, daga ina ake samun waɗannan zarurruka? Da akwai abin da kika tuna min ma da kika faɗi wata kalmar kunkumadi, na daɗe ban ji wannan kalmar ba fa.
Eh to, zararruka ana samu ne daga wurin masu irin kawowa huluna haka da malti, mu ma a nan muke zuwa muke siya. Dan suna nan da yawa wuri ɗaya sai ka je ka ɗauki duk kalolin da kake so a haɗa. Ka matching ne dai za ka yi kala wanda zai kamata ya haɗu da kalan kayan da za a saka. To sai ka ga an haɗa shi wannan kalan da wannan kalan an haɗa guri ɗaya an ba da wannan designing ɗin ya zai fito, zai ba da kala zai bayar, to sai ka ga an haɗa shi an fitar da designing ɗin.
Na'am. Amina, faɗa mana kamar wannan hular tsawon wane lokaci yakan ɗauke ki ki ɗinka ta?
Ai to gaskiya ina haɗa hula, ina haɗa yin ɗinki da aiki. So saboda haka shi yasa yanzu zai iya kimanin wata ɗaya zan iya gama ta saboda wani lokaci in na ɗauka daga na fara sai in ajiye, amma inda zai yiwu babu abin da za ka yi, za ka iya gama ta a sati 2.
Na'am.
Mm.
Wannan ya nuna dai idan mace ba ta wani aiki sosai za ta iya ma huluna biyu a wata ɗaya.
Sosai za ta iya hula biyu a wata ɗaya. Amma in ka haɗa aiki da hula dole zai zama na ka ɗan ɗauki wani lokaci.
Kuma wannan hula yanzu za ta kai kamar nawa in an kammala yin ta?
Eh to in an kammala yin ta yanzu saboda akwai zaren kala kala ne, akwai mai tsada akwai kuma mai araha. Hawa hawa ne zaren kusan hawa uku. So wannan shine last zare dai za ta kai kimanin 30 haka.
Eh, 30,000.
Eh.
To yanzu a Hauwa ce matanmu na arewacin Najeriya suna yin hular da za su na samun 30,000 a wata, ai za su taimaki gidajensu ko da yaransu da sauran buƙatu.
Sosai, sosai sosai za su taimaka.
Eh, wato wani abu kuma da za mu tambaya, shin wacce take so ta koyi ɗinka hula me take buƙata ne?
Mm.
Za ta iya koya cikin sauƙi ko sai ta dage sosai?
Eh to ka san abu komai sa kai ne. Duk abin da mutum ya saka kanshi sai ya gani a cikin lokaci ƙalilan ma ya koye shi. To ita dai hula gaskiya tana da wuya ba ta da wuya a wanda ya sa kai.
Duk wanda ya sa kai zai iya ɗinkin hula ne cikin sauƙi, zai gane yadda ake yin ta, don abin sai ka saka kula sosai, ka sa ido, saboda yanayin da za ka jera zararrukan kowanne ya tafi yanda ya kamata ya ba da designing ɗin da ake so.
Eh, ɗan ɗinka mu ga yadda kike yin wannan ɗinkin. Wannan ɗinkin ƙoƙuwa kenan?
Wannan ɗinkin ƙoƙuwa ne.
Eh, kuma gashi nan ga zarurrukan ma na hular ma kanta daban daban, a yi amfani da wannan, a yi amfani da wancan.
Sosai.
Eh.
Kuma haka za a maida shi a ƙoƙuwa. Shi ma duk kalolin da yake jikin hulan za a sa shi a jikin ƙoƙuwa.
Eh.
Sannan a zo a rufa ta nan ɗinta da farin zare.
Eh, eh.
Idan kalan zaren da ya fi yawa ne a jiki, so ba da shi za a yi amfani a nan ba.
Eh, eh. Eh.
Yanzu kamar wannan hulan da farin zare za a yi amfani a nan ɗinta, a gama ta sannan a rufa ta.
Eh. Hmm. To kuma shin sai an zana ne a jikin yadin ake iya ɗinka ko kawai hikima ce da ka ake ɗauka da ba?
Eh, shine kamar yadda na faɗa maka matakin koya. Kamar mutumin da zai koya da farko za a iya zana mishi ne da biro kowanne guri ya ringa bi daki daki yanda zai yi design ɗin shi.
Hmm. Hmm, hmm.
Amma idan har ka riga ka ƙware, za a baka malti ne haka kamar yadda yake nan.
Hmm.
To za a baka shi ne sai ka ringa ɗauka ka fitar da design ɗin yanda kake so.
Shikenan. Amina, a ƙarshe yi mana kira ga 'yan uwanki mata wajen irin waɗannan sana'o'i su dinga yi domin su ma suna samun kuɗaɗen shiga da za su na taimakawa gidajensu.
Ina kira da mata 'yan uwana da dukkanin abin da muke kar a ce za a yi zama haka babu ba tare da wani sana'a ko wannan ba. Ko wane lokaci in dai kana da sana'an hannu za ka iya taimako, ko aure kai za ka iya taimakon maigidanka, ko da 'ya'yanka suna buƙatan wani abu za ka yi musu kafin ka ce ba ni. Shi ma idan yana buƙatan wani abu kaga zai iya, in kina buƙatan wannan za ki iya yin abubuwa ma 'ya'yanki. Sannan kuma ke ma kanki akwai waɗansu buƙatu da za ki biya ma kanki ba tare da kin takura wa wannan ɗin kanki ba.
A wai idan ana neman, Amina ke, idan ana neman hulan nan a wajen ki, ta ya za a yi a same ki ana odar huluna?
Eh, ina nan wasu da dama idan sun ga ina ɗinkawa za su iya cewa, "A wannan hulan da kike ɗinkawa ina so fa ina buƙata," sai in ce musu to kaman ga number na, idan tunda ba tare muke da su ba, kaman ga number na, duk lokacin da suke buƙata su iya kira na. Amma a lokacin ne muka yi magana za su iya ba da advice, eh, a siyo kayan aiki a fara musu ɗinki.
In Allah ya yarda Amina, muna fatan za ki kafa kamfani na ɗinka huluna wanda za ana amfana. Amma wani abu a ƙarshe, an ce mutanen Yobe da Borno ne suka fi yin irin waɗannan ayyukan. Su ne suka fi ƙwarewa, su suka fi sanin darajar irin waɗannan huluna na zanna da ake magana masu inganci ɗin nan.
Eh sosai, saboda a can gaskiya aka fi samun kayan aikinta da kuma maɗinkanta sosai, a can Maiduguri aka fi samun su.
Hmm.
So amma yanzu hula ta gaskiya tana yaɗuwa wurare da dama, saboda in dai har kana so ka koya za ka iya ka je wuri ka ga ana yi, kai ma kana buƙatan koya za a iya koya maka, sai ka zo kuma garin inda kake ka ringa yi kai ma har wani ya gani a wurinka ya ce zai koya. So amma gaskiya ta fi dai yawa dai a Borno, ma'ana Maiduguri kenan.
Shikenan. Amina, Allah ya ba mu sa'a, Allah ya ba da sa'a.
Amin ya rabbi.
Mun gode ƙwarai da gaske.
Na gode ni ma.
Yauwa.